Sunana Usman Jibrin, shugaban kamfanin UJ Rice, wanda muke Kwanar Dawaki, muke gudanar da gyaran shinkafa wanda yake tana gogayya da ta waje. Shinkafar mu ba tsakuwa kuma muna gyara ta ga tsafta. To gaskiya abin da ya ja hankali na game da ina ganin cewar muna da matasa da yawa wayanda suke ba su da aiki. Sannan kuma alhamdulillah gwamnatin tarayya kuma ta daɗa, gwamnatoci suka daɗa nuna mutane a tafi gona kuma a riƙe wannan harkar inda ya kamata. Wannan abin ya ja hankali na. Aƙalla yanzu ina da kaman da mata dai da tsofaffi da samari, ina da kaman mutum 40 a ƙarƙashi na wayanna muke gudanar da wayannan harkar tun daga gyaran ta har zuwa niƙa ta har zuwa inda za a sai da ita. Eh to aƙalla dai fara yin wannan aikin na a nan gurin da muke yanzu na kai shekara 3 kenan. Fara da fara. Kamar yadda muke sarrafa shinkafa daga inda dai aka kawo mana ita daga gona, za mu fara gyara ta, inda wani datti da ta zo da shi za mu cire, sannan kuma za mu sake sa ta a wani ruwan a wanke ta. Idan aka wanke ta sannan a kai ta ga tukunyar da za a zazzaba ta. Idan an zazzaba ta kuma har a turara ta, sannan mu fito da ita mu shanya ta, mu cire mata tsakuwa, sannan mu yi milling ɗinta kuma. Shine za ka ganta irin yadda take fita ɗin irin wannan kaman waje. Na samu ci gaba wajen taimakawa mutane su samu aikin yi, sannan kuma ni ma na samu ci gaba na karan kankin kaina, saboda alhamdulillahi ina da matana guda biyu, ina da 'ya'yana da yawa. Yake a nan nake samun abin da zan biya musu kuɗin makaranta, dukkaninsu kowanne ina tafiya makaranta inda ya kamata. Kuma alhamdulillahi mu dai rayuwa tana tafiya irin yadda ya kamata gwargwadon iko, alhamdulillahi. Gaskiya ƙalubale wani lokacin akan ɗan fuskanci ƙalubale, amma na ɗan je ka ka dawo ne haka a game da ma'aikata. Wanda yake ƙalubalen da muke samu kowanne a ɓangaren aikin da aka bashi, idan ka samu matsala ba ka riƙe aikinka irin yadda ya kamata, to mu wannan shine babban ƙalubalen da ya fi damun mu. Kuma alhamdulillahi wannan muna samun ci gaba, tunda duk kowanne idan aka tsaya a kansa aka ce kai ka ba da matsala, domin idan ta fara samun matsala tun daga wajen zubawa, to har ga niƙanta har da duk abin da za a yi mata wannan ta riga ta samu matsala. Kaga mutum ɗaya ne ya ba da matsala. Saboda haka duk wanda ya ba da matsala muna iya gane matsalar ta wane ce. Idan mai zubi ta yi zubinta da kyau, mai niƙa kuma bai niƙa da kyau ba, to daga iya shi muka fara samun matsala, to a kansa za mu zauna. Haka shi kansa mashin ɗin wani lokacin muna gane matsalar ta mashin ce. Duk ma'aikatan namu ba matsalar su bace, kowa ya yi abin da zai yi, amma matsalar ta mashin ce. To wayannan mu su ne ƙalubalen da muka ɗan fuskanta a game da irin wannan gudanar da harkar tamu. Gaskiya ban mu kai ga nan ba, yanzu muke tunanin cewar mun fara tunanin yadda za mu yi mu yi hakan. Amma dama yanzu tunda muka taso wannan kamfani da ya fara yin wannan aiki, galibi ya wa 'yan kasuwa ne. Domin ni ne farkon inganta shinkafa a nan dai Kwanar Dawaki. Kowanne daga guri na ya fara gani, kuma aka ɗauki abun har kuma shinkafar Kwanar Dawaki yanzu take zama cewar ana, za ka ji ko ina ana magana ta wajen ingancinta. Sai dai kawai ɗan ƙalubale da kamar inda kake tambaya ta, a nan ma muna fuskantar ƙalubale. Saboda kowace sana'a idan aka zo akwai wanda za ka samu za su tsaya su riƙe sana'arsu da kyau. Akwai kuma waɗanda su kuma za su gurɓata sana'ar, kuma kowace sana'a ce ana samun irin wayannan mutanen. To kamfani ina Kwanar Dawaki, wannan kamfanin mai suna UJ Rice. Muna gudanar da harkokinmu a nan Kwanar Dawaki, kilomita 15 daga cikin gari, opposite da wannan tasha ta Kwanar Dawaki. Mashinan dai duka da can mun fara samun waɗansu daga India. To daga baya kuma yanzu akwai waɗansu da ake kawowa daga China. To wayanda ake kawowa daga China dai yanzu su ne muka fi amfani da su. Muna da polisher, muna da distona, muna da grader. Su ne dai wayannan abubuwan da muka fi yin amfani da su wajen gyara shinkafas. To saƙona ga mujalla, alhamdulillahi, tunda kuma ina ganin kuna ta ƙoƙari wajen taimakawa ƙasa, domin sai da irin ku za ku iya fito da mu, tunda yake mu yanzu muna lungu, ba kowa ne zai iya sanin da mu ba, amma gashi za ku zo, za ku ɗauke mu, za ku kai mu inna maganar mu ba za ta kai wurin ba, amma za a san da mu. Domin muna wannan gurin akwai mutane da dama waɗanda suna buƙatar irin wannan kayan.
Amma ba su da hanyar da za su samu, mu kuma ba mu da hanyar da za mu sanar da su. To alhamdulillah, wannan matashiyar mujalla ta ba da gudunmawa. Dama kuma ku 'yan jarida kuma kuna da irin gudunmawar da za ku biya a ƙasar ku, alhamdulillah. Kirana ga al'umma, duk wani wanda yake buƙatar shinkafa ingantacciya ta gida, tunda dai shinkafa nan tamu ta gida ɗin nan ta fi ta waje, tunda komai da komai nata ina jikinta. Mu kuma ma ba ma sa mata wani abu a cikinta wanda yake za a ce dan a ajiye ta, domin duk shinkafar da kusan muke sarrafa, wacce duk wacce za ka ga an fita da ita kasuwa an sai da ita, to kwata-kwata wata ma ba ta wuce wata ɗaya yanka a gona. Kaga komai nata ina jikinta, ba irin waccan da ake kawo mana wata an ajiye ta ta yi shekaru ma, ka zo ka dafa ta ma ba ta dafuwa, kuma a bakinka ma ba ta da abun nan, in an dafa ta kuma ba ta da ƙanshin ma irin wannan tamu ta gida. Saboda haka wannan abu ne muke ganin za a ga bambancin a bayyane yake. Naka na gidan ku za ku ga irin aikin da muke locally, amma ku ga yadda muke gogayya da su. Wanda da mu ne muke da irin wayannan mashinan, ai dama da sai sun taho. To dama abin da suka ɗara mu iri da gyaran. To alhamdulillah, irin ma mun fara samun mai kyau, gyaran ma kuma nan gaba muna ganin ɗan lokaci kankane ne in Allah da za mu yi gogayya da su. Saboda haka ina kira ga al'umma mabukata shinkafa, masu amfani da shinkafa, su zo su ba mu haɗin kai. In gyara ne ko gyara, ko ka kawo mana gyara, ko ka zo saye, ko ka zo ko kana so a ɗura maka ita a buhu, ka zo da buhunka, ko kuma mu nemi buhun da ya dace mu zuba maka in kana buƙatar fakijin, duk muna iya yi, za mu yi maka. Saboda haka muna neman haɗin kan mutane a zo a raya abin da yake gida domin mutanenmu su samu aikin yi. Domin idan kai la'akari da abin da ake fita da shi na ake sayo shinkafan nan, in a ce ta gida ɗin nan da ita ake amfani, matasanmu za su samu aikin yi, kuma za ka ga abubuwa insha Allahu an samu sauyi, kamar yadda dai gwamnatoci suke ta kira akan wannan ɗin a yi wannan abubuwan. To muna ganin in Allah yarda za a samu sauyi.